Ali Jita ya haɗa faɗa da matan aure bayan da ya saki waƙa ta Uwar Gida. Samson ya yi kace-kace da Rahama Sadau. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne za ku ji cewa fa rikici ya ɓarke bayan da Ali Jita, wannan shahararren mawaƙin nan kuma shahararren ɗan Kannywood kuma shahararren ɗan gwagwarmayar siyasa, wato Ali Jita fa ya saki sabuwar waƙa ta Uwar Gida, inda akan waƙan nan dai da ya saka ne fa mutane da yawa, a ra'ayoyin mutane da yawa, musamman ma mata, ya bambanta. Inda misali dai in ce amarya ta fito fa tana magana, sannan kuma ita ma uwar gida ta fito tana magana, inda abun har ya zo fa yake zama rikici a TikTok ko kuma ma ya zama faɗa a TikTok, inda yanzu ma fa har ta kai ta kawo fa an buɗe account ko kuma dai an buɗe group na uwar gida da na amarya, inda akan hakan ne dai mutane da yawa dai suka fito suke ta maganganu a kai, musamman ma mata, inda suka fito wasu suke yaba wa Ali Jita, wasu suke aibanta shi, sannan fa wasu suke magana akan cewar fa in dai ba wai sabuwar waƙa yayi wa amarya ba, to fa abun fa ba zai taɓa yiwuwa ba, domin kuwa wutan nan da aka hura ba za ta taɓa kasuwa ba, cewar wasu matan. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyon matan da muka samu. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum. Yau ba karatu za mu ba, yau tambayoyi gare ni ga amare da ma uwar gida, saboda Ali Jita ya saki waƙa wadda ita kanta waƙar ta baza capacity a karan kanta. Zan fara da amarya. Amarya, tambaya ta a gare ki shine, shin idan mahaifiyarki uwar gida ce tana da amarya, za ki tura mata wannan waƙa ta Ali Jita domin ta ji daɗi a ranta? Idan kina da yaya ko ƙanwa ko ƴar uwa ko wata babbar aminiya da kike ji da ita, amma dukansu uwar gida ne suna da amare, shin za ki tura musu wannan waƙar domin ki sanyaya musu rai, domin ki ƙara ba su ƙwarin gwiwa, domin su ji daɗi a ransu? Idan ansar ki eh ce, to me yasa daga jin wannan waƙa sai hankalinki ya tashi saboda taki uwar gidan kika fara tunawa? Uwar gida, na dawo gare ku. Ga taku tambayar. Kafin ku ƙara kunna waƙar Ali Jita kuna kaɗa kai, ina so ku ansa min wannan tambayar saboda waƙa ce da take ƙunshe da hankali ga wanda ya nazari a kanta. Uwar gida mai capacity, uwar gida kin fi quality, ke kike da murya uwar gida. To, shin kina da capacity a gidanki? Shin da gaske ne kin fi quality a gidanki? Shin ke kike da murya a gidanki? Idan wannan ansoshin eh ne, to wallahi an bar muku kambun. Allah ya ƙara girma da ɗaukaka iyayen gida. Amma idan ansar ba eh ba ce, to ki zauna, ki nazari a ina matsalar ki take, ki gyara da kanki. Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum yan uwana, sunana Zainab Musa Ogaji. Eh, yar Musa jikar Ogaji ba. Shin kun san ni uwar gida ce mai capacity? Sannan ina da identity? Ku zo mu yi maganan quality da quantity. Uwar gida, mu aka san mu da tranquility, wato kwanciyar hankali. Mu yi maganan security. Uwar gida, mu aka san mu da reliability. In aka yi maganar immunity, wato power, mu uwar gidaye mu aka san mu da wannan. Reality fa ba wannan ba mu gani ba. Uwar gida, mu aka san mu da ability, wato ƙarfi. Sannan Ali Jita ya manta da abu guda ɗaya. Uwar gidaye, mu aka san mu da durability, wato ƙarko. Kun gane? Idan kin san ke uwar gida ce, ki danna min like da sharing. See you in my next video. Bye.
Ali Jita ya ɓallo waƙar uwar gida mai capacity. Amare, a yi haƙuri. Kada wannan waƙa ta haddasa muku bala'i da masifa a gidajenku. Waƙa ce, ba lalle abin da ya faɗa ɗin ya zamanto haka ba. Kuma muna nan da ku yanzu wani mawaƙin zai ɓalla wa amare waƙa wadda ta ci uwar wannan. Dan Allah a haɗa kai a yi haƙuri. Yanzu magana ake ta kuɗi, ba magana ake ta kishi ba. Idan ka ji ana kishi, to a gidan ba muwalati. In dai da muwalati, sai dai a haɗe a Dubai ko a China, a dai ƙasashen duniya. Shine capacity ku. A yi haƙuri.
Menene ne? Amarya, menene ne? Ali Jita baƙin ciki ne, baƙin ciki ne Ali Jita. Sai ka tambaye ni menene? Ka je ka ce amarya uwar gida wai ita ce reality. Ita ce reality, ni mece ce kenan? Eh, mu amare menene mu? Eh, ka dinga zo kana tambaya na menene? Ka san komai. Ka san komai Ali Jita. Ka tsaya kana wani ɓata kanka lokaci wai menene ne? Menene? Wai amar su farin wata. Wato sai duhu yayi. Ali Jita, sai duhu yayi tukunna. Sai duhu yayi tukunna muke da wani daraja da amfani. Da Allah a samu Wani zakakurin mawaƙi, dan Allah dan Annabi, izo ilafta mana kalmar capacity nan, ice amarya ita ke da capacity, ita ce reality, ita ce da identity, ta ƙyale liability. Amarya uwar gida ce liability. Ali Jita, ba ka gane ba ne, ba ka da wannan experience ɗin, tunda kai mata guda an gare ka, ka bar masu mata ya su bayani. Ali Jita, kan na sake jin bakinka a waƙa ta uwar gida, tunda dai ba za ka fito ka waƙi mu ba, ka je ka mana wata waƙa wai menene ne menene da kai ci ne.
Ali Jita, wannan waƙa ta da ka kare wa amare, ƙungiyar amare, muna Allah waje da wannan waƙa da ka kare, bata mana daɗi ba. Baka sallama kanka ba, ka riga da ka gama da mu. Haba dan Allah, uwar gida mai capacity, uwar gida kin fi quality, ba mai taba miki identity. Menene capacity? Menene kece da security? Haba dan girman Allah, haba Ali Jita, haba Ali Jita, haba Ali Jita, habba Alhaji, kai baka iya waƙe amarya ba. Uwar gida kai ka iya waƙe amarya, saboda kai mata ɗaya ce da kai, sai ka je ka dinga waƙe uwar gida haka kurin. A'a, wannan waƙa ko a sake ta ko a goge ta. Wai amarya ke ce ranar biki, biki na ku ne. A ranar biki kawai muka gama shikenan, sharholiya shikenan, ba quality, ba identity, ba security, eh, babu duka, ba quantity. Wai keke da quantity. Ha ba dan girman Allah, duk titi din ta kare a kanta.
To, uwar gida, na zo gare ki. Ana ta cewa wai uwar gida mai capacity. Ai ba ki da capacity. Idan kina da capacity, ai ba za a miki kishiya ba. Da Allah ku bari, amarya dai mai capacity. Amarya ita ce mai capacity. Tunda ita aka ɗauko aka auro, kuma muna nan muna ta baza capacity bayan da za ku yi da mu. Eh mana, amarya mai capacity. Kai kuma Ali Jita, na dawo gare ka. Da ka ce uwar gida mai capacity. Ina uwar gida ta ga wani capacity tunda har an yi mata kishiya? Ai idan kina da capacity, ke kaɗai zaki zauna ki ci ki ba babbaka. Amma an tafi an je an tattago miki wata, an kawo an dankara ta a cikin gida, ki wani zancen capacity. Ai amarya ita ce mai capacity. Yawwa, amarya ita ce mai capacity da aka ɗauko ta aka kawo miki. Don haka ku daina wani rawar kai, iyayen gida, mu ne nan masu capacity.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Samson ya yi kace-kace da Rahama Sadau. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Samson, ya fito ya yi kace-kace da wannan shahararriyar celebrity ɗin nan kuma shahararriyar 'yar Kannywood, wato Rahama Sadau, inda fa ya fara da cewa fa a gaskiya Rahama Sadau mutuwar mahaifinta fa ya zama izina gare ta, domin kuwa fa ba zai yiwu ba ta fito tana kuka ta wani sa manyan hijabai, ita da ƙannenta kuma su fito suna kuka bayan sun gama tallata jikinsu a TikTok. To fa hakan ba zai yiwu ba. Sannan ya ƙara da cewa fa yanzu fa suna jawa mahaifinsu zagi ne, domin kuwa yana kabari. Yanzu duk lokacin da aka ga hoton Rahama Sadau da ƙannenta na tsaraici, to fa gaskiya fa wasu za su iya zagin mahaifinsu. To kuma irin wannan rayuwa ake gudar wasu Rahama Sadau. Sannan fa ya ƙara da cewa fa yanzu babu mai faɗa musu gaskiya in ba su ba, domin kuwa su ne kawai za su fito su faɗa musu gaskiya, domin kuwa yanzu ita mahaifiyarsu ba wani ƙarfi ne da ita ba wanda za ta tsaya a kansu ta gyara su, sai dai dama mutane 'yan social media su fito su dinga faɗa musu gaskiya. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku ga yau idan ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Rahama Sadau, ku ji tsoron Allah, ku gyara rayuwanku. Da Rahama Sadau da Tima Sadau da Aisha da waye da Zee, duk ku gyara rayuwanku. Yawwa, ku kun sani ku ba mutane ne masu kamun kai ba, kuma ku ballagazaye ne kallon da ake muku, kuma kun sani babu wani ɗan mutunci a yanzu da zai aure ku, wallahi babu shi. Babu wani mutum mai mutunci da yanzu zai zo ya auri Rahama Sadau ko ƙannenta ya kai gidan shi, wallahi. Wallahi, wallahi, wallahi babu shi. To me za ka yi da su Rahama Sadau? Kun gama tallan jikinku, me komai naku na titi. Na fito ne bidiyon nan ne don in ja hankalinku, in gaya muku gaskiyan da duk duniya ba wanda zai iya gaya muku, saboda ni bana jin tsoron ku, ko ba ku da abin da za ku bani wallahi, wanda Allah bai bani ba, ba ku da shi. Mahaifinku dai kun ga ya rasu akan idonku, kun zo kun wani zumbula hijabi na munafunci da rashin tsoron Allah, munafukan banza, munafukan wofi.
Har da kuka, duk kukan munafunci ne, ba zai hana ku gobe a ga ku kuna yawo tsirara akan titi kuna bin 'yan siyasa ba. To ko ku bari ko kun dai ga darasin rayuwa, mahaifinku Allah ya mishi rasuwa. Ba mu taɓa jin wani tarihi mara kyau dangane da mahaifinku har izuwa yau. Amma ku ɗin nan za ku ci gaba da jan mai zagi har yana kabari, wallahi sai kun ci gaba da jan mai zagi. Saboda da an zo za a ce 'yan gidan wane ne, kun ga kun ja mai zagi. Yana kabari, ku kuma kuna nan duniya, maimakon ku saka mishi da alkhairi ku rinƙa mishi addu'a. Wallahi in kuka ci gaba da yawo tsirara kuna tallan jikinku da bin 'yan siyasa da taruka, wallahi za ku ja ma mahaifinku, wallahi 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 da na sanin haihuwanku a kabari. Addu'a da ci gaba da gudanar da ayyuka mai kyau shi zai sa ya yi alfahari da ku duk da yana kabari. Kun zo yanzu kun zumbulo hijabi, kun zo kuna ana sallah kuna koke-koke, munafukan banza, munafukan wofi. Duk kukan munafunci kuke, ba mutumin kirki a cikin ku dan uwarku. Ina zagi duk cikin ku ba na kirki. Waye na kirki a cikin ku? Ku gyara rayuwanku kawai, ku dawo mutanen kirki ta yadda za ku yi ƙarko mai kyau ko bayan kun mutu al'umma su yi alfahari da ku. Amma a wannan matakin da kuke, wallahi wallahi ba hanya ɓullewa ba ne. Mutuwar mahaifinku shine abu mafi girma na wa'azi da za ku gani a rayuwa ku gyara. Da ana kira da kuna da iyaye, yanzu ko mahaifinku ya rasu sai mahaifiya, ko mahaifiya mace ne ba garantin za ta iya tarbiyyar ku yanda kamar namiji zai yi. Mahaifinku ya rasu, yanzu duk duniya ba wanda zai gaya muku gaskiya sai irin mu, wanda mu mun dama mun saba faɗan gaskiya da sauransu. To a ƙwarai in ba mu gaya muku gaskiya ba, Ali Nuhu zai gaya muku gaskiya? Inda Ali Nuhu zai gaya muku gaskiya tun da bai gaya muku ba, ko Adam Zango ne zai gaya muku gaskiya? Duk wanda kuke tare su ba su gaya muku gaskiya ba, sai mu ɗin ne kawai. To mun zo mun gaya muku ku bar abin da kuke yi, yawo tsirara, tallan jiki da waye da yawon me ake cewa yawon garan ba ko ina ba ku nan step ɗin can step ɗin ku kun waye kuna tallan jiki, ba wanda bai san suran da lankwasan da ke jikin ku ba. Ko hoton ku aka nuna ba kai wani sai ya ce wannan jikin wancan ne, saboda an san ku. To ku ji tsoron Allah ku bari. In kun ji kun ji, in ba ku ji ba mu je mun fita haƙƙin ku, kuma mun fita haƙƙin mahaifinku a matsayin shi na ɗan uwanmu musulmi. Mun gaya muku gaskiya, kuma ko a kabari sai alfahari da mu, saboda mu kaɗai muka iya gaya ma iyalan shi gaskiya bayan ba shi a duniya. Allah ya ji ƙanshi, Allah ya mishi rahama, ku kuma Allah ya shirye ku, Allah ya sa ku ji faɗin da muka muku.
To masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanun su. Kun ji cewa sabuwar waƙar Ali Jita fa ta tada cece-kuce a TikTok bayan ɓullar wasu fayafayen bidiyoyi na mata da muka hango inda suka fito suke ta faɗa a TikTok, inda suke ta magana akan cewar fa waƙar da Ali Jita fa ya saki akan uwar gida fa abin ba zai yiwu ba, domin kuwa in dai bai yi wa amarya ba ma to fa gaskiya abin ba zai taɓa yiwuwa ba, domin kuwa rigimar nan da ta taso fa ba za ta taɓa mutuwa ba. Inda muka hango ita ma wata baiwar Allah inda ta fito take ta kuka take cewa fa abin da Ali Jita fa yayi bai adalci ba, domin kuwa ai ya ci a ce fa yanzu Ali Jita ya yi wa amarya. Inda muka ƙara hango wani faifan bidiyo kuma inda wata ta fito take yaba Ali Jita, sannan ta ƙara da cewa ma inda hali ya ƙara yin wata sabuwar waƙar akan uwar gida. Sannan kun ji cewa Samson ya yi kace-kace da Rahama Sadau bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan wato Samson ya fito yana ƙalubalanta ko kuma dai yana yin magana akan wannan shahararriyar celebrity ɗin nan wato Rahama Sadau, inda ya ja mata kunne akan cewar fa abin da take yi fa ya fara yin yawa. Sannan ya ƙara da cewa fa bayan mutuwar mahaifinsu fa yanzu za su fara ganin amfanin sa. Sannan ya ƙara da cewa fa sun je sun sako wasu manya-manyan hijabi ita da ƙannenta domin su nuna cewar yanzu sun shiryu. Shi kanshi ya sani yanzu ai tuban muzuru suka yi, domin kuwa ana gama sadakar bakwai ya san za su ci gaba da abin da suke yi. Sannan ya ƙara da cewa fa yanzu fa mutanen 'yan TikTok da 'yan social media gaba ɗaya su ne za su dinga faɗa musu gaskiya, domin kuwa yanzu mahaifiyarsu fa ba ta da ƙarfin da za ta tsaya a kansu, cewar Samson. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode, daga nan sai ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section.